Ƙarya ne, Ahmed Musa bai raba wa 'yan wasan jami'an Kano Pillars motoci ba. Wasu shafukan sada zumunta na Facebook dai na yaɗa labarin cewa ɗan ƙwallon Najeriya Ahmed Musa ya saya tare da raba wa 'yan wasa da kuma jami'an tawagar motoci masu ƙayatarwar gaske, domin farin ciki naɗa shi shugaban hukumar Kano Pillars. Wasu shafukan Facebook dai sun yaɗa wannan labari matuƙa. Shafin Rariya Online ya wallafa wannan labari, inda shafin ya yi rubutu kamar haka. Turƙa shi yadda janar manaja na Kano Pillars, Captain Ahmed Musa, ya baiwa duk 'yan wasa da jami'an club ɗin sabbin motoci ƙirar Land Cruiser a matsayin kyauta yayin da ya fara aiki a ofishinsa. Kafar tantance labarai ta Alƙalanci ta fara da tuntuɓar makusantan shahararren ɗan wasan, inda suka bayyana cewa tuni dai Ahmad Musa ya musanta wannan labari a harshen Turanci, inda ya ce bai yi kyautar waɗannan motoci da ake yaɗawa cewa yayi ba. A cikin wallafar da ya yi a shafin nasa, ya roƙi kafafen yaɗa labarai da ma mutanen gari da su dinga tantance labari kafin su yaɗa ko su wallafa. Bisa samun ƙaryata wannan labari daga shi kansa Ahmed Musa, ya sa Alƙalanci yanke hukuncin cewa wannan labari ƙarya ne. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai ta Alƙalanci domin kare kanku daga labarin ƙarya.